Allah ya isa.
Na'am.
A madadin a Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mu masoyansa.
Gaskiya ne.
Domin yau akwai tonon asiri na ƙarshe. A shekarun da suka wuce baya, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je Ibadan. Wani bawan Allah saboda farin cikin ya ga Shehu Dahiru Usman Bauchi sai ya sujudu shukur.
Ƙwarai ko.
Wato sujada ta godiya, wadda duk wanda ya imani da Sahihul Bukhari ya san akwai sujudu shukur. Kuma ka san 'yan ɗariƙa dai suna karanta hadisi, ka sani.
Ƙwarai ko.
Sujudu shukur ɗin nan kuma aje goshi ake a yi godiya akan wani abu da ya faranta maka rai, kuma ba a yi ma abun nan iyaka ba.
Gaskiya ne.
A lokacin nan Malam Sardaunan Maula ya murje idon shi ya ce wallahi sujjada aka yi ma Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ya rantse, ya ci gaba da rantsewa yana mayawa. A lokacin mun yi bayani muka ce sujudu shukur ai akwai ta a hadisi, amma lokacin bamu da wata midiya mai ƙarfi. Bari ku ji magana waccan wadda ya yi a wancan lokacin.
Gaskiya ne.
A yau ai dole akwai mangara ai. Saboda yanzu da aka zo sai aka ba Aunaka Aunaka mota. To da aka ba Aunaka Aunaka mota kuma gaban shi sai aka yi sujudu shukur, aka yi wannan sujada.
Ƙwarai ku.
Amma kuma ba su ce shirka bane. Shine ai yau akwai magana ai.
Gaban shi akai.
Eh.
Kwanan nan wannan mai sa alkiba ba gugan ya zo garin nan. Wallahi na ga ƙasar na CD. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Ku je kasuwa ku sayi ƙasar na CD ɗin nan, a kasuwa aka saya mu. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Irin sujadar da ake yi wa Allah, a sa goshi ƙasa da hanci ƙasa da gwiwoyi ƙasa da tafukan hannaye a ƙasa, irin wannan sujadar aka rinka yi masa a nan cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a Port Harcourt, irin sujadar da ake yi wa Allah a Libya, Masar, da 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 da. Wallahi irin wannan sujadar mutum zai zo ya yi sujada ya sa goshinsa a ƙasa ya masa sujada. Idan ƙarya na yi, sharri na masa. Idan ƙarya na masa, sharri na masa. To wallahi in ƙarya na yi, sharri na masa, idan ba a sa in kawo hujja in kawo dalili ba, Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. Kuma ku yi Allah ya isa kuma domin an ɓoye muku ilimi. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya ne, ana yi masa sujada irin sujadar da ake yi wa Allah da gabbai guda bakwai da Allah ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, wuraren sujada na Allah ne. Wasu ne wuraren sujada? Goshi da tafukan hannaye da gwiwoyi da kafafuwa. Irin wannan sujada da ake wa Allah da gabbai bakwai ita ake wa malamin addini. Yanzu dan Allah za ka zo ka zauna kan kujera, mutum ya zo ya maka sujada, sujada da yake wa Allah, sannan kuma wai ka zo ka zauna kana jira wai har sai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne. Wai ma jira kake wai sai wani ya zo ya ce ma arne. Duk wanda aka yi wa sujada ba Allah ba ya amince da sujadar, aka kafa goshi a ƙasa aka masa sujada, wanda ya sujadar ya zama kafiri in ji Allah. Wanda aka yi wa sujadar ya zama abun bauta, ya zama arne, arnan ma original, not photostat copy.
To dan Allah da wannan ne yasa na ce Allah ya isa. A madadin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mu masoyansa, saboda a wannan lokacin duk bayanin da zamu yi muka ce sujudu shukur fa akwai ta a hadisi. Yan ɗariƙan nan suna karanta hadisin nan, sun yarda da hadisi. Sannan kuma sujudu shukur ɗin nan wani abu da ya faranta maka rai, duk abin da ya faranta maka rai zaka iya yin wannan sujjade. To tambayar farko shine, shin yaushe kai magana da wannan mutumin wanda kaga yayi sujjade ya gaya ma cewa shi ba sujudu shukur ba yayi, a'a yayi sujjada ne ga Shehu Dahiru Usman Bauchi? To yanzu kuma Aunaka Aunaka da aka bashi mota, kai ka ɗauki motar nan ka damƙa mashi gaban ɗan siyasa, ɗan majalisa. Shi ɗan majalisa Allah ya saka masa da alkhairi abin da ya yi. Shin yanzu wannan sujjadar da ya duka yayi, yanzu in muka ce ɗan siyasan nan yayi ma sujjada, don Allah don annabi mun mashi adalci?
Ya sun san akwai sujudu shukur, amma mine ne murda magana suka yi lokacin kawai suka sharrantar da ita, aka yi juyin duniya, suka ci gaba da cewa wallahi Shehu Dahiru Usman Bauchi aka yi musu sujada. Wai dan mi? Saboda su zudda mutuncin ɗariƙa, su kuma su mutunta ƙungiyarsu don su ji daɗin maula.
Ƙwarai ko.
Kawai ta samu jama'a su ji daɗin maula. Ya kan magana nawa kenan.
Tabbas.
To yanzu tambaye shine, yanzu wannan sujudu shukur kuma ga ta nan a hadisi cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4418. In ka diba tarihin Kabu, hadisi ne yana nan, yana da shafi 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 na hadisin nan kwara ɗaya ya kai shafi 4, wanda Ka'abu bin Malik lokacin da abu ya faranta mashi na sun yi wani laifi, aka zo aka yafe masu a tarihin yanda ya zo, albishir kawai aka yi mashi, ba amma gaya mashi an yafe ma laifin ko ba yafe ma ba. Albishir kawai aka ce mashi, ya Ka'abu bin Malik, aka ce abushir bal fa kharartu sajidan wa arabtu an qad jaa faraj, cewa ana cewa albishirinka kawai sai ya faɗi yayi wannan sujjada. Kaga faranta mare kawai aka yi mai albishir, ba a gaya mashi ma ko menene ba. To yanzu shi ma yanzu wannan bawan Allah da aka je Ibadan ya haɗu da Shehu Dahiru Usman Bauchi, abun ne ya faranta mashi rai, ya sujjada ta godiya. Shi ma yanzu aunaka aunaka abu ne ya faranta mashi rai, an bashi mota sai ya sujjada. Wannan kunyar da yanzu da za a tambaye ku a ce ya yi ma ɗan siyasa sujjada, ca za ku yi a'a, sujudu shukur ne. To ya aka ita kuma ta Shehu Dahiru Usman Bauchi ta zama sujjada ce aka yi mashi shi?
Ƙwarai ko.
Yaushe kai magana da mutumin ya ce maka shi Ɗahiru Bauchi ya yi masa sujjada ya maida shi Allah shi? Tsaba son rai kawai. A wannan lokacin duk shi yasa in kuka ga mun taso waɗannan mutanen ina fangara su, dan Allah ku bar tausan su.
Gaskiya ne.
Rishin mutuncin da suka yi wa malamanmu, duk abin da baka tsammani wallahi sun yi shi. Duk yadda za mu yi lokacin mu fahimtar da mutane mun yi, muka ce a'a, ba wasu sujada aka yi mashi Dahiru Usman Bauchi ba, sujudu shukur ce, akwai ta a hadisi. Mutanen Ibada ɗin nan suna karanta hadisi sun yarda da shi. Su masu Shehu Dahiru Bauchi akwai hadisai da yawa duk sun yarda da su. Saboda haka an yi sujadan nan ne na gode ma Allah cewa yana farin cikin Allah ya haɗa shi da Shehu Dahiru Usman Bauchi, yau ga ya gan shi, yin sujada ya gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Kamar yadda shi ma yanzu wannan yana so a bashi mota, aka bashi mota sai ya sujada.
Ƙwarai.
To yanzu in ka ce ya ma motar nan sujada, yanzu zan tambaye ka, tsakaninka da Allah sujada sallah azhar ce? Ta la'asar ce?
A'a.
Ba sujada ce ta farin cikin ya ji daɗi an bashi mota ba?
Tabbas.
In ka ce mota yayi masa sujada ya maida ta Allah, ka mai adalci? In ka ce dan siyasan nan ya maida Allah, ka mashi adalci? To ya aka yi can kuma da aka yi ma Shehu Dahiru Usman Bauchi sujada saboda godiya, aka gode ma Allah, aka yi sujudu shukur, can ka ce shi aka yi ma ita bauta mai aka yi? Mutanen nan sun daɗe suna zalunta 'yan ɗariƙa, tsakani na ga Allah. Sun daɗe suna zaluntar malamanmu. Saboda haka duk sanda ko ga mun taso su muna fangara su, don Allah ku ƙyale mu, ku ban mu da su. Mu muka san irin cutarwar da suka yi ma malamanmu a baya.
Gaskiya ne.
Kuma kai Sardaunan maula, duk duniya ba mai shakka cewa kai ka koya ma aunaka aunaka maula, amma wallahi in baka yi hatara ba sai ya zo ya wuce ka. Ina gaya maka gaskiya, wallahi ka tashi tsaye. Duk duniya an yi ittifaki, ba mai shakka, kowa ya san kai ka koya mai maula, amma ga yana nema ya ma zarra. Wallahi ka tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Ina gaya maka gaskiya ne.